Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shahararren fasto mai hasashe kan siyasa ya sake fitar da wasu bayanai masu ban tsoro kan Bola Ahmed Tinubu cikin 'yan watannin nan. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shugaban cocin Evangelical Spiritual Church, Pastor Elijah Ayodele, ya sake gargaɗin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Malamin ya ce wasu mutane masu ƙarfi na shirin kifar da shi ba bisa doka ba, inda ya bashi wasu shawarwari. Hakan na cikin wata sanarwa da Tribune ta samu daga mai taimaka masa Osho Oluwatosin ya fitar a ranar Lahadi 12 ga watan Oktoban 2025. Ko a makon da ya gabata sai da malamin ya gargaɗi Bola Ahmed Tinubu game da hasashe da ya yi cewa wasu gwamnoni za su dawo APC. Babban malamin addinin Kiristan Elijah Ayodele ya yi hasashen mai ban mamaki game da wasu gwamnonin adawa da za su iya komawa APC. Malamin ya gargaɗi Bola Ahmed Tinubu cewa wasu gwamnonin adawa za su koma APC, amma ba dukan ne ke son taimaka masa ba. Limamin ya ce wasu daga cikinsu za su iya shiga jam'iyyar ne kawai domin samun albarkan shugaban ƙasa da kuma neman makamai. Ayodele ya buƙaci Nuhu Ribadu, DSS da babban hafsin sojin ƙasa da su kasance masu takatsantsan kan lamarin. Za a yi yunkurin kifar da Tinubu ta hanyar da ba ta kundin mulki ba. NSA, DSS da COAS su kula, ana shirin tsakanin Nuwamba da Janairu, in ji Elijah Ayodele. Fasto Ayodele ya ce wasu jami'an tsaro, rundunar sojin sama da sojojin ƙasa za su shiga cikin lamarin, yana gargaɗin shugaban ƙasa ya ƙarfafa tsaronsa sosai. Hakan kuma ya ce Najeriya da dakarun DSS da babban hafsin sojin masu ƙwazo za su iya hana wannan yunkuri idan aka ba su kulawa. Ya ƙara da cewa ko rundunar sojin ruwa da na sama za su shiga ciki, har da sojojin ƙasa. Tinubu ya shirya komai, ya canja dabarun tsaronsa. Muna da DSS DG mai ƙwazo da COAS mai jarumtaka, za su iya daƙile shirin. Shugaban ya saurari shawarwarinsu kuma ya kula da su. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.